Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannu da kasancewa a wani sabon shirin fassarar mafarki, wanda bisa al'ada a kowane mako a rana irin wannan, a lokaci irin wannan, muke kasancewa tare da Sheikh Aliyu Yakub Gobrawa, wanda shi ke zaman fassara mafarkai da kuke turowa a cikin wannan ƙayataccen shiri. Kuma muna fatan za mana afuwa sakamakon rashin fara shirin a kan lokaci, amma dai yanzu ga da yardar Allah kuma za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Allah gafarta malam, barka da kasancewa tare da mu.
Barka ka dai.
Na'am, to bari mu tafi kai tsaye ga mai mafarki na farko wanda ya ce, "Assalamu alaikum Iconic FM. Ni ma'aikacin gwamnati ne daga nan Sokoto. Na yi mafarkin na yi fitsari gidan wani babban mutum a nan Sokoto, ko yana da fassara?" Ya yi fitsari a gidan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم يا جماعة المسلمين. Shi fitsari a wajen malaman fasarar mafalki yana da huskoki da yawa. Daga ciki suka ce idan mutum ya mafalkin ya yi fitsarin, za a lura ina ne ya yi. Suka ce idan mutum ya mafalkin ya yi fitsari cikin wani gida, to za a bincika shi ya san gidan da ya fi tsarin. In ya ce ya sani, to mafalki yana nuna cewa zai yi aure cikin wannan gidan ne, kama wannan mai gidan zai ba shi auren ɗiya ko wata uwa ko da take da alaka da shi. In kuma mutum ya gaya mafalki ya fitsari, suka ce wani lokaci kuma fitsarin da yawa ba kaɗan ba, to sai suka ce yana nuna kawar dai mutum yana son aure ne kawai.
To, gabata malam, sai mai mafarki na gaba wanda ya ce, "Salam mai gabatarwa, na yi mafarkin raƙumi ya cije ni a ƙafa, don Allah a fassara min, na gode."
To shi raƙumi, malaman fassara mafarki sun ce wani lokaci yana nuna maƙiyi, wani lokaci kuma yana nuna yin tafiya ne. Misali, idan mutum mafarkin raƙumi yana faɗa da shi ko kuma ya cije shi, sai suka ce to wani wannan lokaci yana nuna cewa kamar wani maƙiyin mutum ne. Amma kuma in ka gani bai cije ka ba, ganin shi ɗaya ka yi, sai suka ce to wani lokaci yana nuna tafiya aikin hajji ne. Kuma sun dogara ga nassi na Alƙur'ani da Allah maɗauki sarki yake siffanta raƙumi da kuma irin hidima da yake ma ɗan adam da kuma horewar da Allah ya ma ɗan adam na wannan dabbar, cewa wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shaqqil anfus. Ubangiji ya ce kuma shi raƙumi yana ɗaukan muku kaya ko mutane ila baladin, zuwa wani gari, misali Makka, wurin aikin hajji ko na a makamancin shi, lam takunu balighihi illa bi shaqqil anfus, wanda ku in kun ce ku ɗauki kayan ku yi tafiya zuwa irin wannan garin da inda kuke, sai kun sha wahala sosai za ku samu ku yi wannan tafiyar. To shine sai malaman fasara mafalki suka ci lura da wannan aya, wani lokaci in ka gani raƙumi, musamman in ka hau, to yana nuna cewa tafiya aikin hajji ne.
Na'am. To, algabta malam, akwai wannan mai farkin ya ce, "Assalamu alaikum," da alama dai ma ita mace ce, ta ce, "Assalamu alaikum sashin fassarar mafarki, dan Allah kowane mafarki na da fassara. Ni budurwa ce, na yi mafarkin na fito bakin titi zan tsallake titi. Ina tsallakawa sai ga wasu fararen dokuna guda biyu an yi musu ƙawa ta gidan sarauta, suna ƙarasowa wurina, sai mutane da azzaune suka tashi suna kai gaisuwa. Ni ma sai na je don na gaisuwa kenan su wuce. Kafin su wuce sai suka tsaya daidai ni. Dokin mace ce da namiji. Namijin dokin akwai wani mutum sanye da fararen kaya har da rawani irin na sarauta. Ɗaya macen dokin kuma babu kowa samansa. Sai wannan mutumin da ke saman dokin ya ce ma macen dokin ya duka na hau. Sai ya duka, ina hawan dokin sai na farka. Shin ko yana da fassara?"
Tana da aure ko ba ta da aure?
Ba ta da aure, budurwa ce.
To in ba ta da aure, ya nuna in Allah so za ta aure wani babban mutum.
Na'am.
Ko dai ta aure wani mai mulki, ko wanda ya hito gidan sarauta, ko kuma wani sharifi. Su malaman fasara mafalki sun ce doki wani lokaci yana nuna wani mai mulki ne, wani lokaci yana nuna wani sharifi ne, wani lokaci kuma yana nuna wanda ya hito daga gidan mulki ne. Domin suka ce asali shi doki dori a daji yake. Annabi Ibrahim alaihi salam shi an na farko da ya fara hawan doki har ya maishe shi zama Wato cikin gari, domin doki yana cikin dabbobi waɗanda addaji. To kuma sai ya kasance abin hawa ne ga masu mulkin. To shine sai su malaman fassara mafarki suka ce a doki wani lokaci yana nuna wanda ya hito da gidan mulki ne in mace ta mafalkin ta hau. Idan namiji ne kuma wani lokaci yana nuna samun alheri ga mutum mai yawa ko kuma mu'amala da masu mulki. Kuma sun dogara ga nassi na hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alkhailu maqudun fi nawasi alkhair ila yawmil qiyamah. Alkhailu maqudun fi nawasi alkhairi ila yawmil qiyamah.
Na'am. To, algafata malam, wannan mace ce ita ma ta ce, assalamu alaikum malam, barka da wannan lokaci. Malam, mun rabu da mijina, sai na addu'ar idan akwai alkhairi Allah ya mayar min da shi. Sai na kwanta bacci, sai na yi mafarkin ya goya ni bisa mashin, ya sa ni a gabansa, matarsa tana bayansa.
Shi shi mijin da ta rabu da shi.
Allah ko yana da shi mijin Yau da ta rabu da shi. To shine ita ya sa ta a gaba kuma da matar shi a baya.
saki nawa ne Ta faɗi ko saki nawa ne yayi?
Ba a faɗa ba, babu adadi.
To in dai saki raja'i ne, misali sakin da aka iya mai da aure, to ga irin wannan malaman fasara mafarki sun ce yana nuna zai dawo da aure.
Na'am.
To idan ko ba raja'i ba ne, kila wanda an yi saki uku ne duk sun ƙare, to shi kuma yana nuna kamar dai ko ita ko shi wani yana son wani gare ne yanzu, kamar yana son mai da aure.
Na'am. To wannan aka ce, assalamu alaikum malam, na yi mafarkin ana addu'ar ɗaurin aure, ina zaune cikin maza kuma ni kaɗai ce mace, sai yayana da na gani wajen, sai tsohon gwamna Tambuwal kusa gare ni zaune na ta ba da aure, amma yanzu ban da shi.
Kamar ta ba ta da aure.
Amma yanzu ba ta da shi, kamar ta taɓa yi kenan.
In Allah so aure za ta yi, kuma akwai yiwuwar ko shi wanda ta gani shi tsohon gwamnan ko kuma gwamnan mai ci yanzu, duka akwai yiwuwar ko shi ko wani dai ya zo wurin.
Na'am.
Wurin auren.
Na'am. To wannan aka ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, mafarki nake so a fassara min, ni ce na yi mafarkin tsakuwa cikin idanuna, sai na sa hannu in cire ta, kuma ina yan mafarkin, okay, kuma ina mafarkin jinin al'ada, kuma ni budurwa ce, na gode. Kuma na yi mafarkin wani abu har kamar hanji haka a cikin bakina, ina ta jawo shi ya ƙi ƙarewa, ya ƙi cirewa.
To biyu ɗin suna san fassarar su, shi na farkon gaskiya ban san fassarar shi ba.
Na'am.
Na wannan tsako da ta gani cikin idanunta.
Na'am.
Da ta ce dai ta ga ta makabce shi na san fassara, ko ta ga idan ta guda ta nemi ta ciwo ko wani a maka, amma dai wannan na tsakuwa cikin ijiyar ta gaskiya ban san fassarar shi ba. A shi kuma mafalkin jinin al'ada, malaman fassarar mafalki suka ce idan mace ta mafalkin jinin al'ada ya zo mata, to yana nuna cewa wani abin farin ciki ne a tahi gare ta, domin cikin ka'idodin da suke amfani da su wajen fassarar mafalki akwai sanin luga da kuma ishtiƙaƙi, suna abin an ka ambace shi Larabawa mi suka nuhi da shi can asali. To wani lokaci sai suka ce sai a waiwaya a dibi abin da suke nufi da shi sai a samu fassarar. A ita haila da luga ta Larabci ana kiranta addahaku. To shine su malaman fassarar mafalki suka ce wani lokaci idan mace ta mafalkin jini al'ada ya zo mata, to wani abin farin ciki ne a tahi gare ta. A shi wannan abin da ta yi mafalki shi ko tana ja ya ƙi karewa, malaman fassarar mafalki sun ce yana nuna kamar tsawon rai ne.
To wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah gafarta malam, na yi mafarkin hauruna uku sun faɗi, sai na yi jifa da su, na sa ma ɗana ƙasan koma, ni namiji ne, ina son ta Ina rubuta, eh, kamar ina jin hauro, haƙori kenan ko?
Hauru? Haƙori, eh, na shi ne.
To kaman haka ne, amma dai rubutun nashi ya ci kurkuɗe gaskiya, inda hali ka ƙara dubawa. Wani aka ce, salam malam, dan Allah malam ina yawan mafarkin na koma makarantar boko ko islamiyya, kuma malam ina yawan mafarkin ina cikin kasuwa, kuma malam ina yawan mafarkin shanu da yawa, malam ni budurwa ce.
To shanu da yawa ba su yi mata komi ba.
Na'am.
Idan ba su yi mata komi ba, malaman fasara mafalki suka ce shanu in ka gane su da yawa yana nuna samun arziki mai yawa ga shi wanda ya mafalkin. Kuma sun dogara ga nassi na Alkur'ani da Annabi Yusuf ya fassara ma sarkin Masar mafalki, ya ce mai ya ga shanu masu kiba guda bakwai, ya ce to samun alheri ne da arziki ga ƙasar Masar na tsawon shekara 7. To su wajen malaman fassara mafalki shanu yana nuna tsawon rai. To wani lokaci kuma suka ce in an ka ga shanu da yawa, a shi kuma yana nuna mata ne.
Na'am. To za ku iya kiran mu a 07075134242.
07075134242. Wannan aka ce idan Allah ina magana a to nake so in tambaya turan da aka fara fassara mafarki amma har yanzu ban ji ba. To ba wannan ba aiwatar, bari mu je nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, da wa muke tare?
Barka da barka da aiki.
Barkanmu dai, kai tsaye mecece tambayki?
Da Allah ina son malam ya fassara min mafarki na ga tsaka-tsaka.
Na'am.
Guda uku.
To.
Ɗaya na ganta a bakin toilet, ɗaya kuma a falo, ɗaya kuma a kicin.
Na'am.
To sai a mafarkin sai gashi an turo wani yaro ga samun kuɗi. Sai nake cewa yaron da Allah bari in ɗauko maka tukuici, amma da Allah ka kashe min wannan tsaka-tsakan.
Na'am.
To lokacin da ya duba, za a duba ta falo sai ta shige ƙarƙashin kujera. Sauran kuma duk ba mu gansu ba.
Na'am.
Sai ni ce mai duk sun tafi, sai ya wuce. To kuma da na farka da safe, inda na mafarkin na ga tsaka-tsakan duka sai da na gansu ɗaya bayan ɗaya, kawai ta bakin toilet ce kawai ban gani ba, amma na ga ta kicin, na ga ta cikin ɗaki. To shi ne nake tafiya don Allah malam ya fassara mafarkin. Sannan kuma akwai na yi mafarkin karnuka sun biyo mu, mutane haka ana ta gudu ana ta gudu. To wani mu dai mun ɓuya kawai, sai duk wanda karen ya ciza mutuwa yake. Kawai dai na ga wasu gawan maza guda uku da karen ya ciza duk sun mutu, aka ce gashi nan za a yi jana'iza. To sai na farka.
Kina da aure?
Kina da aure?
Ina da aure, ina da ɗa ɗaya.
To kina da matsala ta iska, rashin lafiya iska, kina da ita?
Kina da matsala ta iska haka, rashin lafiya ta iska?
A'a, ban taɓa samun wani issue ɗin ba gaskiya.
To madalla.
To shikenan, sai a kasance tare da mu domin jin amsar da malam zai bayar.
To su malaman fasara mafalki sun ce akwai abubuwa da ba a kula da su cikin mafalki.
Na'am.
Ko kuma kamar ba su da wani mahalli. Misali kayan mafalkin abu sai ka tashi ka gane. Sun ce ya fassara kanshi, ba buƙatar yin wani tawili a kan shi. Ko kuma mutum cikin mafalki ya yi mafalkin abu kuma cikin mafalkin nan a fassara mai a ce ga ma'anar shi, shi ma sun ce babu buƙatar sake yin wata fassara, wadda an ka faɗin na haka nan sai a yi amfani da haka nan. Amma ita tsaka, malaman fassara mafalki suka ce idan mutum mafalkin ya kashe ta, to ya nuna wani aiki ne zai yi wanda zai samu lada mai yawa. Kuma sun dogara ga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa dabbobi waɗanda ya ba da umarni ya ce a kashe saboda suna cutar da mutane. Sai suka ce in kuma ba ga ka kashe ta ba cikin kwana, in mace ce ta ga tsaka, to tana nuna wata mace ce wadda ba ta da kirki, kamar wadda ba ta da ɗabi'u na ƙwarai. Da a ce ba ta gane su ba da ta falka, da ya nuna cewa wasu mata ne take hulɗa da su amma ba su da ɗabi'a mai kyau, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun kulluhunna fawasik, wato dabbobin nan guda biyar dukkan su fasikai ne. Daga dabbobi akwai kare ciki, akwai shaho, shirwa, akwai ita wagga tsakaɗin, akwai kuma maciji. To waɗanga dabbobin ce musu haka nan da ya sai malaman fasara mafalki suka ce yana nuna cewa kamar wasu mutane ne maras kyau, mara kirki, kamar irin tsaka, ita ko wata mace ce wadda ba ta da kirki.
To ala gafata malam, a shafinmu na Facebook akwai wannan da aka ce assalamu alaikum malam, na yi mafarkin budurwa, na yi mafarkin budurwa, ok, na yi mafarkin budurwa na yin ma'amala, ok, to na yi mafarkin budurwa na yi ma'amalar aure da ita, ina gamawa sai ta haihu yaro namiji. Gashi na santa makwabciyata ce, sai kuma idan ta ganni ba ta son haɗa fuska da ni. Malam, don Allah a fassara mu.
Duk cikin mawalkin?
Da a cikin, in ya ganta a zahiri ba ta son haɗa ido da shi. Kamar dai nake fahimta tunda ya ce na assalamu alaikum malam, na yi mafarkin budurwa na yi mu'amalan aure da ita, ina gamawa sai ta haihu yaro namiji, gashi na santa makwabciyata ce, sai kuma idan ta ganni ba ta son haɗa fuska da ni. Malam, dan Allah a fassara mu. Tabbas akwai buƙatar tambaya a zahirin ne in ta gan shi take kautar da kai.
Mafarkin shi dai gaskiya bisa ga ka'idodi malaman fassara mafarki sun ce ba shi da ma'ana.
Na'am.
Saboda suka ce duk abin da bai yiwa mustahili ne ga hakika, to in aka gani shi cikin kwana ya nuna abu gasu a halamin ne. Da a ce kawai gani ya mu'amala da ita ne kawai, cewa kuma nan take ta haihu, nan na mafalki ya lalace.
Na'am.
Idan suka ce akwai abin da aka lura da su, misali mutum ya mafalkin ga sama Ta fitar da tsire, ko ka ga doki yana taya cikin iska, ko ka ga wani dabba da ka taya bisa ƙasa, ko ka ga mutum yana tafiya da hannuwa maimakon ƙawahu, sai ka ga ya sadda kai ne ƙasa kuma yana taya da hannuwa ne, duk sun ka ce azgasu ahlamin ne ire-iren waɗannan.
To akwai wannan mai na ga ya rubuto shi sau da dama lokacin da muke gabatar da wannan shirin, da ya ce, salam malam, na yi mafarkin na ga farjin wata yarinya yar da nake so, amma ba ta san ni ina son ta ba.
Ta huska biyu ne. Su malaman fasara mafalki suka ce wani lokaci yana nuna kamar wani asiri nata zai bayyana gare shi, kamar wani abu da take ɓoye mishi zai gane shi. In ba haka nan ba, wani lokaci suka ce in mutum ya ga haka nan kamar roƙo ne zai yi, kamar irin mutanen da suke yin roƙo waɗanda kamar aikin su roƙo ne kawai, shi ne yake nuna.
Na'am. To akwai wannan ta ce, assalamu alaikum malam, na yi mafarkin sarkin musulmi ya bani dabino guda 5, sai na ci biyu, ni budurwa ce kuma bani da aure.
To kuma ta san shi ko ya san ta, shi na magana take. Amma dai ko dai ba haka nan ba dai kuɗi ne za ta samu gare shi. Malaman fasara falki suka ce dabino yana nuna samun kuɗi ne, kuma Saidina Ali, Allah shi yarda da shi, ko Saidina Abubakar shi ma ayi mai irin wannan tambaya, wani ya ce na mafalki an bani a daro irin bahun nan babba na dabino, sai Saidina Abubakar ya dibe shi ya ce mai za a baka, za ka samu kuɗi dinari kaza. Kuma wani ya koma tahowa a yi mafalkin sai ya ce mai za ka samu kuɗi dinari kaza, amma na farkon kuɗin nashi sun yi yawa, na biyun ba su kai ga na farkon ba, amma kuma duk daru guda ne suka gani. Sai guda ya ce sai na Abubakar ya ce ina nan ka fassara ma wani ka ce mishi zai samu kuɗi dinari kaza masu yawa, amma ni ka faɗi yan kaɗan gare ni. Sai ya ce da kai da shi hanyar samun ku ba guda ba ce. Wani mutum yanzu zai iya mafalki irin babban ɗan kasuwa ya mafalki an bashi da bino kwara kwara 5 ɗin da ta faɗi, ya zama yana samun biliyan 5 ko miliyan 500 ko miliyan 50 ko miliyan 5.
Hanyar kowa.
Amma wani an bashi kilan a bashi 50,000, in ya samu sosai ya samu 500,000. Don haka cikin ka'ida su malaman fasarar mafalki suka ce akwai lura da manzila da matsayi na mutum. Kowane mutum ya mafalki, ba wai mafalki guda na za ku yi a ce kowa da wanga ya yi haka zai ba, daga halayya ne da ɗabi'a da himman mutum kuma.
To wannan a dai shafin namu na Facebook mai suna Iconic FM Nigeria aka ce, assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, na yi mafarkin na fita gida, ko da na dawo sai mamata ta bani nama soyayye na ci. Malam dan Allah menene fassarar wannan mafarkin? Mace ce.
Shi soyayyen nama malam fassarar mafarki shi ma sun ce samun kuɗi ne, da dafahi da soyayye da gasashe duka samun kuɗaɗe ne. Sai suka ce kilishi wannan wanda ake ɗaiɗayewa suka ce kuɗi ne amma 'yan kaɗan ba su da yawa.
Na'am. To bari mu je ga masu kira na waya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yau wato menene fassarar mafarkin da ke tambaya kai tsaye?
Malam, ina yawan mafarkin ruwa ko na sama ko na rijiya ko na gulbi haka. Ina yawan mafarkin su sosai amma ni da zawara.
A to amma ruwan ya ki gani, in ruwan sama ne yin su ake yi, kina cikin su ko kina nesa?
Ruwan ya kika ga ruwan sama ne Ko yaya?
Sai ke bayani.
Ruwan sama ne yadda suka towa zahiri yadda Allah yake saukar da su.
Ta.
Ko kuma in yi mafarkin suna gudanawa cikin rami haka kamar gota ta bakin titi. Suna gudanawa ina yawan mafarkin nan.
To yanzu bari mu ɗauki na shi ruwan sama na sabkarsu.
Ruwan sama. Na'am.
Kina wata addu'a ka wata buƙata?
Tsaya ki ji, tsaya ki ji. Kina wata addu'a akan wata buƙata?
Eh, ina roƙon Allah ya azurta ni da miji na gari.
Na'am.
To duk lokacin da mutum yake addu'a, malaman fasara mafalki suka ce sai ya yi mafalki ana ruwan sama, kama ana mai ishara da Allah ya karɓi addu'a.
Na'am.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin lokutan da aka karɓa addu'a akwai lokacin da ruwan sama suke sauka.
Na'am.
To don haka sai suka ce na nuna kamar Allah ya karɓi addu'a da mutum ya yi ne.
Na'am. To bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Kai tsaye mai kike tambaye ki?
Malam, ina yini?
Mu je kai tsaye kan tambaya.
Malam, ni tawai ni kwanta sai ni yi maholki. Hauru sun ka hito mini saman waɗanga hauru na sama na. Sai sun ka hito wasu hauru na manya kuma ga su suna walƙiya ina ganin su tos. Sai malam maholkin da ni na ji.
Gidanmu sai an ce mini mu sai mu ɗauko ruwa. Ruwan gada zamuna wani ɗiba da ni da ƙannena. Sai dai mun ka faɗa gidan wata tsohuwa, muna faɗa gidan tsohuwar ka za mu da sai mun ka manta hanyar dawowa. Sai muka koma gidan tsohuwar ka, sai ni ce mata don Allah inna. Sai ni ce mata don Allah inna ki taimaka ki gwada mana hanyar da za mu dawowa. Sai ta azamin wani abu haka ga hanci na, da ta azamin shi ya sai wai an kano na dawo cikin hayyaci na. Sai na ɗauko 500 na bata, ni ce in na gaya na gode, ina maganin wani ta riƙe 500 ɗin nan ga hannunta. Sai ɗaya mun ka hito, kuma da mun ka hito sai na gane hanyar da ni da ƙannena na koma dawowa da gidan bukin ga.
Gaskiya duk mafalkan ban fahimce su. Ban san fassara su ba.
Duk daban-daban ne.
To shikenan.
To.
Ga malam
Duk ban san fassara su ba gaskiya.
Na'am. To kin ji malam ya ce duk bai san fassarar mafarkan da kika yi ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka mu dai, kai tsaye mai cece tambayar ka ga malam.
Oke, to Allah kana magana da wani ba Allah. Mallam, ni dai ban da aure na ɗaya, kana ji na ko?
Muna jin ka.
Na ɗaya ina aikin gwamnati a matsayin kilina.
Na'am.
To da Allah ina yawan mafarkin na sai masallacin jama'a ko na ƙara sallar jama'a ko sai in kama mafarkai ina awalla ko in yi mafarkin gane nan ina sallah, ina yawan roƙon Allah shi biya min wata buƙata ta. To shi na naka son don Allah mallam ya bani wani haske. Na gode da gani ba Allah.
To masha Allah.
To mafalkan da ya faɗi dukkan su masu kyau ne, kuma dukkan su suna da alaƙa da abin da ya roƙon Allah.
Na'am.
Malaman fasara mafalki suka ce mutum mafalki yana arwala kuma yayi ya kammala, ya nuna biyan wata buƙata ce. Idan ya mafalki yana alwala amma ya yi kusa kammalawa sai ya falka, ya nuna wata buƙata ce tana gab da biya tashi.
Na'am.
E, shi haka nan sallar jum'a ko ranar jum'a, malaman fasara mafalki suka ce wanda yake da wata buƙata ya yi mafalki aka ce yau ranar jum'a ce, to yana nuna Allah ya karɓi wannan addu'ar tashi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin yini nan na jum'a akwai wata sa'a wadda ya zamanto duk bawa ya daidai da ita roki Allah, Allah zai biya.
Na'am.
Zai biya mishi buƙatar.
Na'am.
Suka ce kuma in sallah ce kaga kayi ta jum'a ka sallame, in kana da buƙata to in Allah ya so in ka falka yini nan tana biya. Wanda kuma shi tabbas mun tabbatar da haka nan da yawa in mutane suka yi mafalki su ƙara sallah ta jum'a, in dai suna da wata buƙata da suka addu'a, to yini nan sai kaga Allah ya biya wannan buƙatar.
Na'am. To wannan daga shafinmu na Facebook ya ce malam na yi mafarkin ni da abokina yana ƙwallo, suna ƙwallo ni kuma to ya ce abokina da muke ƙwallo tare kai suna ƙwallo ni kuma ina sallah. Abin da ya mafarki kenan, tare suke yin bol, kaga shi ma yana yin bol ɗin kenan, amma wannan karan sai ga shi abokin yana bol shi kuma yana gefe yana sallah. Ko yana da fassara?
Ita yana da fassara kuma masu yawa fassarorin, saboda ya danganci da himma ko kuma abin da mutum ya samu gaba. Misali wanda yake da wata buƙata mafalki yana sallah, shi kuma yana nuna biyan buƙata ne, amma shi da ya ga shi yana sallah wancan yana yin ƙwallo, to kamar in yana irin wannan ɗabi'a misali ko lokacin sallah ya yi ya nuna bai yi sai dai ya ci gaba da abin da ya kai, to kamar wa'azi ne ake mishi. Don su malaman fasara mafalki suka ce za a ga wani yana aikata wani abu cikin kwana, amma ishara ne zuwa gare ka kan abin nan. Don haka in haka nan ne to yana nuna cewa kamar ana nuna mai yaba wannan ɗabi'ar. Idan kuma ba haka nan ba ne, shi ko yana da wata buƙata yana nuna biyan buƙata ne.
To masha Allah, bari mu je. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa, kai tsaye mece ce tambayar ka? To layinka ya tafi, bari mu je na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, kai tsaye mece tambayar ki?
Allah malam tambaya ta gare. Ina cikin gida sai ina jin boli. Cikin kwana mafarki na ne.
Na'am.
Sai ni tashi na hito garka. Bakin ƙofar garkan wajen kinan nan samu. Sai ni zuɓa ni yi boli dan nan gama ganin kana tashi. Ni budurwa.
To tsaya, da ki tashi ke ga ke tsarin ko kuma ba ki gane shi ba?
Na yi tsari.
Na'am. Da kika tashi din kenan?
Ke gane shi ke shi bisa gadonki ko katiwa ki?
Ba ta ga ba ni. Da garka cikin kwana dai ni.
Amma da ki halka ba ki ga ke ba?
Ba kana yi ba.
Awo. To in mun kare ta yin magana.
To shikenan, kin ji malam ya ce in an kare sai ki yi masa magana. Bari mu je mu samu ku da mutum ɗaya ne kafin mu sallama. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, kai tsaye, mece ce tambayar ki?
Tambaya ta, Allah gafarta malam, ita ce, ni ranar ni mawalkin ina zaune sai ga mutane na gudu an kewaye ni haka. Sai na ga kamar ina bisa wani ɗan tudu haka an yi har da shahida. Na zauna ina karatu Alƙur'ani, ina karatu suratul Lam Yakun ne.
Suratul
Lam Yakun.
To.
Na'am.
Sai na ji malam da Allah, ni ma lokacin ina zaune hakan ga kamar cikin wani daji haka.
Na'am.
Ta kawai sai na ga wani ya zo ya yi min magana, sai ya ce mini, sai ya dafa kafaɗa ta. Sai ya ce mini ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama nan, tahi inda kike.
Na'am.
Yana ce min haka sai ni sauri na waiwaya. To ina waiwaya sai na ga kan wani irin haske yana tunkaro ni sosai. To ina ganin wannan hasken yana tahowa inda nake sai na kwana.
Na'am.
Mafalki biyu ta faɗi?
Guda biyu ta faɗa.
Na farkon.
Shine ta yi mafarkin tana wani tsauni, mutane sun zo, tana karanta wace aya kika ce? Suratul
Suratul Lam Yakun alladhina kafaru.
Lam Yakun, ina zaune tsakiyar su haka, amma ina ganin ma bisa wani ɗan tudu haka da shi haɗa kamar an haɗa ne yanzu.
Kina da aure?
Kina da aure?
A'a, ina da aure.
To mafalkinta wannan yana nuna cewa za ta samu ɗaukaka kuma za ta yi rinjaye akan maƙiyanta.
Na'am.
Za ta kan fuskanci ƙiyayya amma za ta yi rinjaye a kai. Saboda su malaman fassara mafalki suka ce kullu su'udu raf'atun, duk abin da mutum ya ga ya taka ya hau, inda ya ɗan ɗaga shi, to samun ɗaukakar daraja ce ta shi wannan wanda ya mafalkin. Ita wannan sura da ta yi mafalkin tana karatu, shi kuma samun rinjaye na ya nuna za ta fuskanci maƙiya sosai, sannan kuma amma za ta yi nasara a kansu. Su
Sai mafarki na biyu?
Ai, shi wannan abin magana shi.
Na'am. To, masha Allah. Bari in ji mai kira na ƙarshe a shirin namu na yanzu. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Kai tsaye, mece tambayar ki?
Na yi mafarkin wasu taurari kai gare ni da sunayen Allah suna wuce, ina ta karanta da suratul Juma'a.
Na'am.
Ina ta karatu suna wuce, ina ta karatu, ina ta karatu da wasu taurari masu haske.
Na'am.
Da sunayen.
Ke lisa ko nawa ne taurarin?
Kin lissafa su?
A'a, ban lissafa ba, amma
Miya kiyasin su?
Kiyasin ki za su kai guda nawa?
Ke ga su kai nawa?
Gaskiya suna da yar dama.
Kina da aure?
A'a.
Ke haihu, ke na da ɗiya?
A'a.
Ba ki taɓa haihuwa ba?
A'a.
Ke daɗe da yin aure?
Wata 6.
Eh?
Na haihuwa wata 6, ɗan wata 6.
Bari ta
Shi na ni ce, ke daɗe da yin aure?
Na daɗe da yin aure don shekara 5.
5. In Allah ya so, in Allah da mafalkinki yana nuna za ki haihu kuma ɗiyanki za su samu ɗaukaka. Don ganin taurari, malaman fassara mafalki sun ce ga wanda yake da ɗiya yana nuna samun ɗaukaka ne ga ɗiyan shi. Ga wanda kuma shi kuma bai da, ya nuna zai samu kuma za su samu ɗaukaka. Kuma duka dai sun dogara ga nasi na Alkur'ani da Annabi Yusuf ya ce ya yi mafalkin taurari guda bakwai, da guda 11 da rana da wata. To sai aka fassara, dan mahaifin shi ya ce mai kada ya faɗa ma 'yan uwan shi, amma fassara mafalkin sai da bayan Annabi Yusuf ya samu ɗaukaka har ya zama sarkin Masar. To sai mahaifin shi ya ce mishi kaga, ya ce mahaifin shi wanga shi a fassara mafalki na, wannan taurarin yan uwan shi ne da ya gani. To malaman fassara mafalki suka ce wani lokaci taurari suna nuna samun ɗiya waɗanda suke kuma maɗaukaka ne.
Na'am, to masha Allah. To Allah gafarta malam, ina ganin anan za mu tattara ina mu ina mu sai wani makon idan Allah ya so ya yarda. Da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu da kuma malam a wannan lokaci. Kuma muna fatan mako mai zuwan za a kasance tare da mu kamar yadda aka saba. A madadin Sheikh Aliyu Yakub Gobirawa, wanda shi ke zuwa a kowane mako yana fassara muku mafarkan da kuke turowa, Muhammad Adam Tudun Murtala shine sunana, nake fatan za mu haɗu a wani makon idan Allah ya so ya yarda a wani sabon shirin na fassarar mafarki. Da haka nake cewa Allah Ubangiji ya ba mu alkhairinsa. Bisalam.